Bacin wani ɗan jarida yau Abbas Karati tambaya yake cewa ba kwa jin tsoron America? Suka cewa ba sa jin tsoron America, su fa a shirye suke da su gwabza yaƙi in dai akan ƙasar su ne. Yake ce musu ba kwa jin tsoron su turo muku da sojojinsu na ƙasa domin su zo su yaƙi? Suka ce su a shirye suke, duk wanda yake da niyyar shigowa ya zo ya shigo, a shirye suke da su gwabza yaƙi domin ƙasar.
Boots on the ground in Iran. Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You are waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
So you're saying that Iran is ready and willing to take on the U.S. military if there were to be ground troops?
Well, we were ready for this war even more than the previous war. So you can see the quality of our missiles, how much they are upgraded after the last war, because we learned lots of lessons. And we are prepared for any other eventuality, even a ground invasion. So our soldiers are prepared for any scenario. When I said that we are waiting for them, it didn't mean that we are waiting for continuation of the war. No, but we have prepared ourselves to confront with any scenario, with any eventuality, any possibility, and we know that we can handle that.
Are your allies Russia and China helping you?
Well, they are supporting us politically and otherwise.
Su. A can ne kuma aka hango waɗansu sojoji na Amerika an gurfanar da su a cikin ƙasar Iran, sama da guda 100 an kama su, wannan sai ta Allah, ba a san hukuncin da za a yanke musu ba.
No one wants to fight for Israel!
Oh my God, they broke his arm. Oh man.
We just witnessed a Marine veteran interrupting the hearing, and they broke his arm.
Why did he interfere?
Because there is a war in Iran, and our military brothers and sisters are going to die for Israel, and we are here to say no, we do not support Israel. We do not want to die for Israel. Stop the war in Iran right now.
America does not want to fight this war in Iran, and the soldiers don't, right, Brian?
No, they don't. We're fighting for Israel.
One more leg, just so you don't trip at all.
Ƙasar Iran fa ta ce ba gudu ba ja da baya, wallahi aka takura mata za ta je ta hari rumbun ajiyar makamai na Isra'ila wanda suke da nukiliyoyinsu wanda suka tara a rumbunsu. Ta ce wallahi za ta yi kan mai uwa da wabi, kowa sai dai ya mutu. Za ta je ta daki wannan rumbun nasu, kowa sai dai ya mutu. Kuma muka ga shugaban ƙasar Amerika ya tattara fastoci domin su zo su yi mai addu'a Allah ya bashi nasara akan wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Amerika da Israel da kuma Iran. So Kiristan ma fa kenan ya zo yana addu'a akan cewa Allah ya bashi nasara akan wannan abu da yake, to ina kuma ga musulmi? Ya kamata al'umma cewa a taya Iran da addu'a, a riƙa sa su cikin addu'a ba dare ba rana domin Allah ya ba su nasara akan wannan yaƙi da suke yi.
We are honored to come before your presence today, lifting up the arms of our president. We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and the Lord, you will guide him in these challenging times that we're facing today. I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him. In
Yanzu yanzun nan ƙasar Iran ta nemi gafarar maƙotan ƙasashenta wanda ta ce ba za ta ƙara kai musu hari ba, sai dai in harin da aka kawo mata yana da alaƙa da wannan ƙasashen da ya ce ba za ta ƙara kai wa hari ba. Wato shugaban ƙasar Rasha ya ce duk ƙasashen da suke Western Europe idan suka kuskura suka haɗa hannu da America aka kai wa Iran hari, wallahi sai ya yanke musu gas, haka suka ce. Domin kuma gas yana da matuƙar amfani a ƙasashen Western Europe ɗin nan da shi suke ta'ammali, suke dafa ruwan zafi, suke dafa waɗansu abubuwa nasu da suke yi na rayuwa. Domin yanzu ka san har yanzu ana musu sanyi, so idan aka yanke musu wannan gas ɗin ba sa samun sa, za su iya sassandarewa ma. To shi ne yake ja musu kunne, duk ƙasar da take ta haɗa kai da America aka kai wa Iran hari, to sai ya yanke wannan gas ɗin. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace.